Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin littafin Aminatu 'yar kaka, kashi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Kaka ta ƙarfi salular tare da miƙa wa Halliru. Kaga, karɓi abinka. Haba Aminatun kaka, ki yi shiru kin ji, za ki ƙara waya da shi anjima, na tabbata Audu zai ƙara kira. Kin ga jarumar jikata ba ta kuka, sai dai ta sa a yi ko? Aminatu ta girgiza kai. Amma sai in har za ki goya ni in yi bacci. Kaka ta wage baki. Ina ni ina ɗaukan buhun siminti. Nan da nan Aminatu ta ƙara bajewa a ƙasa. To ni wallahi mutuwa zan yi in baki goya ni ba. Kankace me kaka ta ɗauko zani ta saɓa gardiyar jikarta a baya. Tamkar wata jaririya ta yi lum. Su Lantana kuwa sun zama 'yan kallo, ba abin su yi magana ba, cibi ya zama ƙari. Daga ƙarshe ma Aminatu cewa ta yi, ku ma tafi gida wallahi, don ba cin kifin nan za ku yi ba, ƙwalelan ku ehe. Ai na ga tumbiɗin cewa na yi ina son shi, munafukai ku bar mana gida. Dukkaninsu sai da suka yi wani hamshaƙin haɗiyen yawu domin ransu ya gama biyawa, amma ba yadda suka iya. Munafukai, ku fice mana wallahi. Haka Aminatu ta kora su ba don sun so ba. Suna tafiya kuwa ta dirƙa a bayan kaka ta fara damƙar kifi. Oni Indo Sale, Aminatu an ji kunya da rowa, ni da uwarki kan ba haka muke ba. Yanzu dai sammun ladan goyon nema. Yasin yasin yasin, dan dai ina son ki ne, amma da ba zan san miki ba. Ɗan ficil kamar ƙuda ta gutsuro ta miƙa wa kaka. Gashi dai a maida mugun yawo. Yau ina zan sa wannan? Ai ko hanjin wuyana ba zai shiga ba. Aminatu ta ma kaka wani kallo kan ta ce, ba ni, ba ni abuna na ce tun da kin raina. Tuni kaka ta zurma a baki tana mamula don ta san halin Aminatu sarai za ta iya ƙwace abinta. Washe gari, kamar kullum da asusuba Aminatu ke tashi ɗibo ruwa saboda tafiya makaranta. Duk 'yan garin ana idar da sallah suke fita ɗiban ruwa. Lantana da Furera ne suka biyo masa baya yadda aka saba. Furera ta ce, Goggo ki yi sauri mu tafi, kin ga muka tsaya ba za mu samu da wuri ba. Aminatu ta ce, wallahi tallahi na rantse sai na yi kashi na. Ba ku isa ku hana ni kashi ba, kuma na kama lahi ai tun dare, don haka wallahi sai mun ɗiba, ba wanda ya isa ya hana. Ta ƙarasa magana tana shigewa banɗaki. Wannan kashin gado kenan, don kullum Goggo in bata yi kashin nan ba da asuba ba, to ba kwanciyar hankali. Tana shiga ji kake utututu ga shegen warin bala'i da ya kaura gidan. Banda toshe hanci ba abin da su Lantana ke yi. Can sai gata ta fito tana nishi. Dilla can ku buɗe hanci, ai gwanda nawa kashin ma akan na innoninku mai warin jaɓa. Bokiti ta ɗauka suka bi ta a baya kawai. Suna zuwa wajen ɗiban ruwa, Aminatu ta yi kane-kane ta matsar da bokitin mutane ta sa nasu. Adamu ya ce, haba Aminatu, ba ki ga layi ake bi ba ne? Kan ya ƙarasa magana Washa ta ce, kan bala'i wallahi baki isa ba. A radon Allah in kin ga suna tsoron ki da masifar kakarki to ni na kere su. Aminatu ta kalle su sama da ƙasa ta ce, in kuna son zaman lafiya ku bar ni na ɗiba ruwan nan ko kuwa a yi ruwan bala'i da masifa a karkarar nan. Ta ƙarasa magana tana ɗaura ɗamara da ɗankwalinta. Ganin Washa bata ma san tana yi ba ne ya sa Aminatu kama hanya domin ta san tana ƙara magana za ta iya damƙo ta. Ƙofar gida ta je tana ƙwalawa kaka kira. Kaka na fitowa Aminatu ta fara kuka. Kaka kin ga wai ni Washa za ta ce wa munafuka jikar munafuka? Ta ƙara maganar tana fashewa da kuka. Don kawai na kan ta ƙarasa kaka ta ce, jar uba! Kara cinini baƙin nan nata ta yi alamar ƙara cininin bakin nan nata ta yi alamar za a yi masifar ƙarshen zamani. Mu je na ce, mu je sai ta faɗa min yadda aka yi ta maida mu munafuka. Suna zuwa kaka ta bokatan kowa suna zuwa kaka ta matsar da bokitin kowa ta sanya na Aminatu kan ta riƙe ƙugu tana, yauwa gare ki Washa kike ko washo? In ma masai kike to aradu a hirɗinki da jikata, Je ki tambayi kakar uwar kakarki da ni Indo Sule da ubanta mai fitsarin kwance na munafurci ba da ku ba. Yo ke ma har kuna da bakin magana daga kakannin naku har iyayen naku daga mai fitsarin kwance sai mai kashi a wando. Uwar uwarki ma yaushe ta gama cin tasono a karkarar nan? Aminatu da sauran yaran wajen banda dariya ba abin da suke. Adam ya katse kaka da faɗin, "Haba kaka, baki san me ke faruwa ba, kawai zaki fara magana haka?" Kaka ta zaro ido, can kuma ta fara sheƙan majina. "Adamu, ni kake matsawa a karkarar nan? Ni kake matsawa? To wallahi ka je ka tambaya ko uwar ubanka bata isa ta mun kallon banza ba. Bare ta faɗa mun magana. Kaf ƙauyen nan an sani ku ne kamfanin faso. Kakannin kakannin kuma duk fason ƙafa ne ya kashe su. Tsabar tsiro. Tsabar tsiro." Adamu na jin kaka ta fara jero jawabai ya kama hanya domin in ya tsaya za ta iya ba da labarin danginsu kaf. Tana face majina da zaninta tana yo. Ai sai ka tsaya don gwada ni, ban gudu ba ran daren aurena ba. Yo uwar kakarka da aka kwana ana neman ta don ragwanci. Malam Hashimu ne ya zo wucewa ya durƙusa yana, "Lafiya kaka?" Fashewa da kuka tayi tana ɗaura hannu a ka. Wai har ni? Wai har ni Adamu zai kalla ya ce wa mayya? Abun ba ma ga jikata kaɗai ya tsaya ba har da ni? Wi wi, kaka ta fara zub da hawaye kai ka ce da gaske ne. Malam Hashimu ya ce, "Kai Adamu, dawo nan, lallai ka cika mara kunya. Ka san wace kaka kuwa a garin nan? Maza ka bata haƙuri." Adamu ya ce, "Baba, wallahi ban ce mata mayya ba, cewa na yi fa." Kan ya ƙarasa kaka ta katse da, "Na yi ƙarya ko? Na ce na yi ƙarya. Ɗazu ka ce min manya, yanzu kuma ka ƙaryata ni. To wallahi ko tsohuwar kakar kakarka bata isa ta ƙaryata ni ba. Dangin masu faso. Naga ubanka yana yaro har satan goruba suke zuwa gonar Malam Mudi. Amma yau ni zaka ci ma mutunci." Ta ƙarasa maganar tana ƙara fashewa da kuka ana sheƙan majina. Malam Hashimu ya ce, "Kaka, dan Allah ki haƙuri, yaro ne bai san ke wace ce ba. Adamu, maza ba wa kaka haƙuri." Adamu ya ce, "Dan Allah ki yi haƙuri kaka." Fara share hawayen tayi tana, "Aradu, yau ka ci sa'ar Hashimu ne. Shi ma dan dai mun sha tsallaka katangar gonar mai gari da kakarsa Jummala Auduwa satan mangwaro ne. Amma aradun Allah da ka ji a jikinka, don kuwa ta mola zan da kai. Maza in ka je gida ka ce uwarka ya aka ji da haƙorin kandala mai tambotsai. Ko da yake ma da ƙyar in ta santa, don ko mahaifiyarta bana jin ta santa da ke kakar kakarta ce." Malam Hashimu dai ya ɗau hanya ba tare da ya ce komai ba gudun a ci gaba da tone-tone. Ba yadda suka iya haka suka bar Aminatu da ƙawayenta suka gama ɗiban ruwa kaf. Har suka gama kaka na tsaye tana surfa uban bala'i. Ƙarfe 8 sun kammala shirin tafiya boko. Aminatu, Lantana tare da Furera. Aminatu an ci gaza daga gira har kunne, jan baki kuwa saman ido da baki kamar manja ita a dole 'yar gayu. An ɗaga wando zuwa iya gwiwa, an ɗago safa fara saboda a ga safarta ta 'yan birni. Kaf ƙauyen ita kaɗai ce mai safar an gayu da aka kawo mata daga birni. Tafiya take tana wani juyi da rangwaɗa. "Kai ku dakata ma aradu. Press, Lantus, ku bi ni a baya, ba zai yiwu in yi shigar 'yan birni ina jerawa da ku ba, sai ku sa a raina ni." Haka suka bi bayanta tamkar bodyguard ɗinta. Can ta ƙara tsayawa tana, "Ni fa wallahi sai na sha mangwaro kan mu je bokon nan, don ni bana so mu je da wuri. Yanzu wannan malamin mai what is name, what is your name ne a aji ya cika iya yi ya ce sai mun yi yaren Turawa." Furera ta ce, "Ai ko na ga bishiyar gonar Baba Datti ta tsiro har da wa'inda ma suka nuku fa." "Ni ma na gani wallahi, kuma manya ne." "Munafikai, shine baku faɗa mun da wuri ba? To a radun Allah yanzu ko can za mu kuma kaɗan zan san muku." Nan suka kama hanyar tafiya gona. Sun ci sa'a kuwa Malam Datti baya nan. Tuni Aminatu ta ɗane kamar tsuntsu. Cinkowa take tana jefa musu. "Yauwa, wannan ne na biyar kenan. Aradu sai mun tsinki 10 ko 20." Lantana ta ce, "Aminatu, wallahi ga Malam Datti nan. Shi kenan mun shiga uku. In ya kama mu wallahi mugu ne." Furera kuwa ido yayi ruɗu-ruɗu.
An rasa abun faɗi. Aminatu ta musu tsawa, "Matsoratan banza da wofi, to wallahi ba zan sauko ba sai na ɗibi rabona. Yo abin da in ya nuku ba zakka ake mana ba, ai gwanda mu ɗiba rabonmu." Aminatu na zuba zance su Press kuwa an ga ba yi an tsere. Ji ta yi ana kan bala'i aradu yau sai kin ci guntsin uwarki a karkarar nan. A firgice ta jiyo tsabar firgita saura kaɗan ta faɗo. Duk yanayin tsoro da ta shiga hakan bai sa ta yi laushi ba. "Kai dai Malam Dattin nan ka fiye jaraba da rashin haƙuri. Daga kawai ka ga mutum saman bishiya sai ka fara zage-zage. Kamata ya yi ka samo tsabga ka ce ke uban me kike yi min a saman bishiya? Ni kuma sai in ce bishiya ba ta uban wani bace. Bishiya ba ta uban wani bace, dashen Allah ce, sai dai mutum ya zama sanadi. Na zo ɗibar zakka ce da ka gagara fitarwa. In kana iyawa sauko da ni ka zane, sai ka kamo ni ka sauko ka fara duka, amma ka wani zo kana ta hayagaga." Kamar yadda kuwa ta kawo shawara haka Malam Datti ya yi, domin kusa da shi ya samu tsabgar yana shuɗa mata ɗaya a ɗuwawunta, banda ihu da tsalle ba abun da take, sai da ya yi mata shida masu shiga jiki. Na bakwai ne yana shuɗa mata ta shige cikin malum-malum ɗinsa, cakulkuli ta fara yi masa mai kama da yakushi. Da ya kai bulalar da niyyar duka sai ta zille, kuka take wujiga-wujiga har da majina, hakan bai sa ta nutsu ba ta daina. Ganin tana neman haukatar da shi ne ya sa shi ya fara ƙoƙarin ciro ta. Sai da ƙyar ya ciro ta yana haƙi, ganin ta kuɓuta da ƙyar ya sa ta ba wa wandonta iska. Har ta yi nisa ta dawo ta kwashe mangwarorin da ke ƙasa ta ƙara gaba fit. Haka ta kama hanya tana gefe tana kuka har da majina, tana kuma shan mangwaronta kamar dole. Lokacin da ta iso bokon an fara tarar 'yan makaranta. Prefect ɗin da suke tsarewa tsabar dariya ko tsaida ita ba su yi ba. Ita ɗin ma ba ta da niyyar tsayawa, amma ta yi ƙudiri aniyar duk wanda suka yi mata dariya tun daga hanya har makaranta sai ta ɗau mataki a kansu. Tun daga nesa ta fara hango malamin da ke ajinsu, malamin wata Misi ne a ciki. Tana zuwa ta shiga a guje kamar zaburarriya. Tsawa ya mata, "You ba, you ba, you are just coming now. Ehen, ehen, I will deal with you in and out." Kallon shi tayi tana ɗora hannu a ka, "Uncle arado I knowing going to bishiyar dirimi, going to bishiyar mangwaron Baba Datti kaɗai, kuma shi ma kaka ce ta ce ɗan uwanmu ne, kakan kakan shi abokin maƙocin kakanmu ne wallahi uncle." Uncle Ibrahim bai san lokacin da ya tuntsire da dariya ba, can kuma ya make kan ya ci gaba da cewa, "Oh yeah, get out. I said get out." Ya ƙarasa magana yana nuna mata hanyar fita da hannu. Gatsinan mangwaron ta yi kan ta ce, "Surely uncle, I know yin ƙarawa wallahi. Na ce ma mangwaron ne ba dirimi ba, kuma in za ka sha ma gashi sai in je gida in karɓo ma gishiri gun kakata." Ba yadda ya iya, haka ya bar Aminatu a ajin nan ta zauna, don in ya biye mata ba za su yi karatu ba, sai dai cikinsu ya ƙulle don dariya da takaici.